Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 16 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com da manhajar TuneIn a BBC Hausa. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku barka da rana a cikin shirinmu na ƙarfe 3 agogon Najeriya da Nijar, wato 2 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa dubban mutane sun cika titunan birnin Paris domin zanga-zanga kan kisan matashin da ɗan sanda ya yi. Hukumomin Saudiya kuwa sun ce kusan alhazai 7,000 ne tsananin zafin da ake fuskanta ya haddasa wa rashin lafiya. Dillalan man fetur a Najeriya sun ce ta yiwu 'yan ƙasar su sake fuskantar ƙarin farashin man fetur.
Yana ta'allaka tsadarsa da dala. To wannan yana cikin sababi na farko, dole mai ya zama 700.